Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya annabin rahama, Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan kaset da muke yi na awa 500 godiya ne ga Allah. Ƙur'ani ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fadis. Ba laifi ya annabin rahama, ka gode wa ni'imar da Ubangijinka ya yi maka, babu kai ya ƙirƙiro ka yi ce a taskarsa ta la ilaha illallah, babu irinka, bai irinka ba, ba zai kamar ka ba, saboda girman kama da Allah ibaka, ya ce a bi shi a bi ka, a girmama shi Allah, a girmama ka manzan Allah, a ji nauyin.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Allah, a ji nauyin ka manzan Allah, a ƙaunace shi Allahu, a ƙaunace ka manzan Allah. Da ya tashi ya saka a cikin ibada kaf, ibadar da Allah sai ya saka ka a ciki. Ina yawan faɗan wannan don ya zama izina ga masu imani musulmi. To yasa muke godewa Allah. Saboda haka Allah ya ce kuma na ɗauke ka, na nuna ma abin da ba wanda ya taɓa gani, sai ka je ka gan shi, ka shiga inda ba a shiga ka shiga, ka ga abin da ba a gani ka gani, kai zance da wanda ba a zance da shi a fili ƙarara, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Kai zance da shi, yayi zance da kai, laisa bainahu wa bainaka tarjumanu basharun wala malakun, la ilaha illallah. Tsakaninsa da Allah ba tafinta na mutum ko mala'ika. Allah ya gaya mala'ika, ya gaya annabi, ba wannan. Allah ya gaya wani manzo, ya gaya annabi, ba wannan. Allah ya cire hijabin, gashi gashi, shi da shi, shi da shi, la ilaha illallah, alaihi salatu wassalam.
Muhammad Rasulullah
To yasa ƴan uwa tila dole mu zama wala in shakartum la azidannakum. Allah ya ce in na ba ku kyauta kuka gode, sai in ƙara muku. To Allah mun gode. Allah na sha faɗa, ba kai mana kyauta ba, ba kai mana albarka ba, sai da ka ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, albarka ɗan masu albarka, annabin rahama, jagoran duniya da lahira, jagoran annabawa da manzanni, jagoran mala'iku da mutane rankatakaf, shine annabi mai girma, mai martaba, mai daraja a fadar la ilaha illallah.
sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Rasulullah.
Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin.
To ƴan uwa, muna yin magana akan tsagewar wata. Mun ji inda Habib bin Malik ya gaya mutanen Makka da abin da ya faru a kansa, yake cewa bayan ya gaya manzan Allah abin da ya faru akan Annabi Salihu ɗan Kanuka da taguwa, mun yi bayaninsa, da wuta da aka sa na Ibrahim, mun yi bayanin wannan. Ya ce to shi sa mutanen Makka ya yi masa magana Annabi Dawuda da ƙirar da ike yi babu wuta, da zancen da yake da tsuntsaye, da ƙasa da take tasbiya a hannun Annabi Dawuda ɗan Aisha. Duk ya gaya annabi, ya ce to shi sa mutanen Makka wayancan annaba ne manzanni sun yi mu'jiza, kai ma suke so kai mu'jiza. To ni na yi tambaye ka, ka bani amsa, kuma na gamsu, kuma na yarda da amsar da ka bani. Na shaida ma Allah ɗaya ne, kai Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, na sallama ma bana ja, amma mutanen Makka ba su gani ba. Nake so zan ma tambaya, su agun su ai ma tambaya ƙure, ni kuma na san Allahnka ba zai ƙure ka ba, Allahnka ba zai baka kunya ba, Allahnka ina bayan ka, ina dafa maka. Duk abin da aka tambaya sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa da kan ƙasa da ƙarƙashin ƙasa, duk na Allahu ne, kuma Allahu ya ce naka ne. Saboda haka wannan ta sa nake so zan ma tambaya dan su mutanen Makka su ji. To na fara a baya, amma zan yi shimfiɗa da ita. Ya ce yanzu gashi ƙarfe 6 saura ko 5:30, kaga rana bata faɗi ba, amma muke so a yanzu ka ce rana ta zuƙe haskenta.
Ka hau kan dutsen Abaka Baisin. Duk mun ji dai inda sahabbai suka to tare da manzon Allah alaihi salatu wassalam. In rana ta zuƙe haskenta, ka ce duhu isakko, na kusa kar ya gane na kusa, bare na nesa i gane na nesa. To wannan kenan. Idan wannan ta faru, yau gashi wata yana kwana 12, kai kiran watan idan ya fito, ka ce i cika tsartsar daren 15 da 14, a ƙara cikan watan, lokacin cikarsa bai ba a cika shi. Sannan ka ce watan ya sama ya sama ya zama kamar tauraro. In ya zama kamar tauraro, sannan kai kiransa duniya ya taho ta la ilaha illallah Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Yarjajjen Allah, zaɓaɓɓe a gun sarki Allah. In watan ya zo, ka ce ije Ka'aba ya yi mata ɗawafi so bakwai. Idan ya yi, ka kira shi gabanka. Idan ya zo ya shaida Allah ɗaya ne, kai annabin Allah ne. Ka ce ya tsage ɗaya tsagin ya yi mahudar rana, tsaye ɗagin ya yi mafaɗar rana, su dawo gabanka su wannan ya ce la ilaha illallah, wannan ya ce Muhammadu Rasulullahi, ko wannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa da wala sharika lahu, wannan tsagin ya ce wa ashhadu annaka rasulullahi. Sannan ka ce na dama in shiga ta saman rigarka ta dama, ta bakin rigarka ta wuya, ɗayan in shiga ta farfajiyar rigarka, ma'ana ta farjin rigarka ta ƙasa. Sannan su dawo, ɗaya tsaya a bayanka, ɗaya tsaya a gabanka, su shaida Allah ɗaya ne, kai ma'aikin Allah ne. A idan mutanen Makka sun ga wannan, ba a taɓa yi ba a duniya, za su yadda Allah ɗaya ne, kai annabin Allah ne. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar inda aka sani, Aba Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mugira suka ɗau hannu suka tafa, suka tafa, suka tafa, wai murnar da suke ma a fahimtar su shikenan magana ta ƙare, an ƙure Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To kamar inda yake al'ada ta Allah, Allah ina bayan annabi, baya kunyata manzon Allah, yana son manzon Allah, ya girma manzon Allah, yana juyan mai manzon Allah. Sannan duk wata ɗaukaka da duk wata mu'ujiza da aka bai wani annabi, an bai manzon Allah, an ɗauko sabuwa fil an ƙara annabi wanda su annaban ba a ba su ba. Sai na Abubakar Saddiqu da aka faɗi wannan, annabi sun kuyi da kai. In zai samu annabi, ya annabin Allah, ya annabin rahama, ba akan wannan suka yi kiranka ba. Umar bin Khattab izo ya riƙe hannun annabi, ba akan wannan suka yi kiranka ba. An gane? Uthmanu Zunnuraini izo ya riƙe annabi, ba akan wannan suka yi kiranka ba. Habbab ibn Zuri izo ya riƙe hannun annabi, ba kan wannan suka yi kiranka ba. Sa'ad ibn Abi Waqas ya riƙe hannun annabi, ba akan wannan suke kiranka ba. Abu Talha ya riƙe hannun annabi, ba akan wannan suke kiranka ba. Sannan ba ni sunansa, Ukasha ya riƙe hannun annabi, ba akan wannan suke kiranka ba. A taƙaice sahabbai suka zo gaban annabi, sai aka ji a tsakiyar da suka kewaye annabi, sai aka rinka jin kukan ƙudan zuma. Wu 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 wu.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad kenan.
Sallallahu alaihi
Ashe Jibril ne izo daga Rabbil alamina. Idan fa ka faɗan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Allahu ya ce a gaida kai, Allah ina gaida kai. Duk duniya kaf ɗinta shi kaɗai Allah yake gaida shi. Ya gaida shi, ya gaida 'yan gidansa dan shi annabin.
Ana lafiya.
To aka ga wannan Allah ya masa wannan baiwa, a ce Allah ya turo yana gaida kai, wannan gaisuwa ta mu'jizan ma da za a yi.
Gaske.
Allah ya ce ba zai kunyata ka ba, kuma Allah ina tare da kai. Allah subhanahu wata'ala ya bai wata umarni da mai riƙe da watan, mala'ikan ma da yake riƙe da watan Allah ba shi umarni, kana faɗa watan ya bi abin da ka ce. Allah ya bai mala'ikan da yake riƙe da duhu umarni, da ka faɗa ya saki duhun daidai yadda kake so. In ka ce ɗauke, ɗauke. Mala'ikan da yake riƙe da rana Allah ba shi umarni, kana cewa ta ja, zai ba ta umarni, ranar za ta zuƙe. Duk abin da ka ce a yi haka za a yi. Allah baka dama bayansa ne, amma ya sakan masu yanda kake so ka yi ka yi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Muhammadu Rasulullah.
Kaji annabin rahama. Shi yasa nace muku dan gata ne a gun Allah, dan lela ne, dan shagwaba ne a gun la ilaha illallah.
Gaske.
Abin da ya ga dama shi ike yi. Kai fa da annabi ake wannan? To sai manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Gaske.
Sannan annabi ya miƙe ce shukuran, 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 Allah mun gode, Allah mun gode.
Ƙara lafiya.
Mun gode.
Abaja ya ce ya Allah an gode ba kai bai ce za a yi. Ya ce Habibu bin Malik, me sakamakon an ga haka? Habibu bin Malik ce ya ku mutanen Makka, attajiran Maka, sadaukai na Maka, sarakunan Maka, matasan Maka, tsofaffin Maka, mata na Maka, samari na Maka, duk wanda yake a Maka da baƙi da aka gayyato. Idan wannan watan ya zo ya tsage ya ba da shaidar menene sakamakonku? Abaja ce ya ku mutanen Makka ku tsaya, na ɗauki nauyinku gaba ɗaya, za mu yarda da Allahnsa. Mun yarda Lata da Uzza da Hubal gumaka ne kamar inda ya faɗa. Mun yarda Allahnsa shine Allah, shi kuma shine annabin, kuma za mu bi shi. Habibi Malik ce to mutanen Makka, kun yarda da magana Amr bin Hisham Abajal? Suka ce mun yarda, ai jagora ne, duk abin da ya faɗa ai haka za a yi. Kaga magana ta ƙare. Manzon Allah itashi yayi alwala, ya hau kan dutsen Abaka baisin, kowa yana kallon sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai di Ali ya bi shi.
Wajahu.
Sai Abubakar za su ma annabi ce tsaya anan. Ana kallon annabi shi kadai, ga rana ta fito. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi yayi sallah raka'a biyu akan dutsen Abaka baisin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai dai Aliyu kwaikwayi annabi ibu wannan sallah raka'a biyu. Da annabi ya gama ya ce ya haza shamsa, aka ji daga sararin sama ta ce labbaika ya Rasulallahi wa sa'adaika, amsawa a gare ka ya tabbata gare ka ma'aikin Allah. Ai arzikin duniya da arzikin lahira ai yana gunka.
Gaske.
Mana ana waye ni? Tace anta Rasulallahi, kai ma'aikin Allah ne, in kin yabi zuƙi haskenki.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kan ya shuru da bakin sai aka ga ɗan ta janye tas, sai duhu ya sauko fa. Duhun nan isa ko kansa da kansa, Maka ta baki wulik duniyar zamanin.
La ilaha.
Sai da haka ta ce ina cikin ɗaki sai na ji wata irin iska ta daki bayan ɗaki na, da na leƙo sai na ga gari ya duhu duhun.
La ilaha illallah.
Ka ji fa?
Na'am.
Duk wanda ike gun hankali ya tashi, sai lalube ake yi, sai ake cewa ai ba irin wannan duhun aka ce ba, dan sausauci za a yi. A to kun ce annabi ya ballo aiki. Eh, to annabi na wasa ne?
Ina.
Allah ya hore masa komai, an ce yi duk abin da aka ce ya ba annabi ai an gama.
Gaske. An gama.
Wa ya ba shi umarnin? Allah.
Allah.
To kaji Habibin Malik ita ce ya ku mutanen Makka, wannan duhun yayi?
Na'am.
Suka ce ai yawa. Na rintse da Allah dundumi aka rinka yi.
La ilaha illallah.
Dama an ce na kusa kan iga ne na kusa bare na nesa yango na nesa.
Ƙara lafiya.
Yaya?
Gaske.
Fushin Allah tabbata a kansu. Ba a ɓata manzan Allah rai sai shi ma Allah ya fushi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a faranta manzan Allah rai sai manzan Allah sai Allah ya farin ciki.
Gaske. Haka yake.
Ka san Allah yana dariya.
Allah ƙara lafiya.
Allah yana farin ciki.
Na'am.
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Eh, wannan hadisin Buhari ma ya rawaito shi.
Na'am shehu.
Muslim ya rawaito shi.
Na'am.
Na dariya Allah.
Allah ƙara lafiya.
Ai dan in gaya muku ba wai faɗa kawai ne da ka ba.
Na'am.
An gane?
Bincike.
A wani karatun wasu mutane guda biyu ne.
Na'am. Na'am.
Ɗaya musulmi ne sai ya kashe kafiri.
Na'am.
Ai sai kafirin sai ya kashe musulmin.
Na'am.
Kafiri ya kashe musulmin.
Na'am.
To shi musulmin ya san ya shahada. Ya san wancan kafirin dan wuta ne.
Haka.
Sai shi ma ya musulunta a gun annabi, shi wannan kafirin.
Na'am.
Shi ma sai aka yi yaƙi, sai wani kafirin shi ma ya kashe shi.
La ilaha illallah.
Sai suka shiga aljanna su biyu. Shi dai ya san wannan kafirin ne ya kashe shi.
Na'am.
Ana shiga aljanna sai kai ya ce kai
Allah ƙara lafiya.
Allah sai musu dariya. Kowa bai san abin da kowa ya faru a baya ba.
Na'am.
Ya na ganka? Na ce kai ya na ganka? Shahada ne ce, ni ma shahada ne.
La ilaha illallah.
To wa'annan guda biyu sai Allah ya muku su dariya.
Na'am.
Wannan hadisin yana cikin Buhari da Muslim.
Allah ta ka muki ce.
Kuma in ka ɗauki nan ƙasa ma Riyadus Salihin akwai hadisin.
Na'am shehu.
Eh, ai ka san in ba hujja ba za a faɗa ba. Kan wani ce na ce annabi na Allah yana dariya. To shi annabi ne ya faɗa.
Gaskiya Allah ta ka muki.
Kuma mun ga dariya a rubuce. Eh, Allah ya saka da alheri.
Allah ta ka muki ce.
Amin. To kaga ƴan uwa, ga abin da annabi ya faɗa.
Na'am. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Duhu ya kai duhu. Habibi na ce to ya annabin Allah. Su da suka ce kai mu'ujiza hankalinsu ya tashi. Kowa nan baya gani, dundumi ake yi.
La ilaha illallah.
Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ya hazal kamar, ya kai wancan wata, ice labbaika ya Rasulallah. Sai ce fito, sai ɗau, sai ga watan.
La ilaha
Duhu ya kai watan ne duk akai ko tauraro babu, shi kaɗai ne zalla tsura. La ilaha illallah. Dan ba ka a ce ga taurari, Allah ya ce kan ku fita, ƙyale su da watan tare da annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu
Ba wata ne magana ba, to da taurarin ma ya ce ku sauko, saukowa za su yi.
Gaskiya.
Amma sai watan kawai kira.
Na'am.
Ice mana ana, ice anta Rasulallah.
Sallallahu alaihi
Ice kai ma'aikin Allah na ce in ka yarda kai sama, kai sama, sai ka zama kamar tauraro, sai na ce ka tsaya.
Na'am.
Watan nan da i far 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 sai sama.
La ilaha illallah.
Dan bin umarnin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayi sama, yayi sama, yayi sama, ya kuɗe cikin duhu, ya zama kamar tauraro ɗan gagare. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Muhammad mai mu'ujiza ta ban mamaki.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ƴan uwa, wannan fa annabinmu ne yake wannan.
Na'am.
Ba za mu zamo masu son manzo Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu girmama shi ba?
Dole.
Jamidan abubuwa suna bin annabi.
Sallallahu
Jamidi shine daskararren abu. Wata ai kaga daskare yake.
Na'am. Allah ta.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To gashi ina biyayya ga kadarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Na rantse da Allah da watan da zai saka bai ba annabi sai Allah ya kona shi. Allah idan kai ya kona shi, kirkiro watan ya sa shi a bakin sa.
Gaskiya haka yake.
To ina ruwan Allah? Kun zai ce maganarsa ta kare.
Gaskiya haka yake.
Sai da annabi ce ya isa, sannan wata ya tsaya. Habibi Malik ya ce ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
watan yayi. Abi Malik ce ina Aba Jahal? Ice gani. Ina Utubatu dan Rabi'a? Ice gani. Ce ku tashi. Ina attajirin Walid ibn Mugira? Gani. Ce kama miƙe. An gane?
Na'am.
Ina Umayyah dan Harbi? Ice kai ma miƙe. Ina sarkin Makka Abu Sufyan? Kai ma miƙe. Ina Abdullahi bin Qami'a? Kai ma miƙe. Ina Uqubatu ibn Abi? Kai ma miƙe. Wa'annan tsantsagoran kafirai ne da ba ji ba gani, ba sa son la ilaha illallah, ba sa son annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Duk wata daraja ta annabi su yarda da ita ba. Shi yasa ka ji mutane yanzu ina gaya musu, duk wanda zai sake, na rantse da Allah zuciyarsa bata karɓa annabi ba, irin wa'ancan mutanen ne.
Gaskiya ne a cikin
Su ba ga su ba, a gaban su aka yi wannan.
Gaskiya ne.
To su ma ai ba sun karanta Qur'ani ba?
Haka yake.
Eh.
Na'am.
Amma ba sa yarda. Shi sa duk wanda bai da daraja annabi daraja ba ce, girman annabi girma ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai yadda jin nauyin annabi a ji nauyinsa ba, bai yadda manzon Allah zaka so fiye da uwarka da ubanka ba. An gane?
Na'am.
Bai yadda annabi yana da alfarma ba a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi yana da alfarma a cikin mala'iku, to duk ya fi su.
Ya fi su.
Annabi yana da alfarma cikin manzanni, duk ya fi su.
Haka yake.
Bare mu fara hula.
Allah ƙara lafiya.
Me za ka ce annabi ima abin ya gagare shi?
Na'am.
In dai ya gagare to ya gagare Allah.
Haka yake.
Ba haka ba ne? Waye bai annabi?
Allah.
Allah ne ya bashi. Kaga kenan kace annabi ba ne ya kasa, to Allah sa bai da shi kenan. Amma in dai yana da shi Allah, to ya bai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ta kare.
Ta ƙare.
Ka san mu magana muna koro ta ne ta kan annabi sai tafi kan Allah.
Allah ƙara maka.
To haka ne ai.
Allah ƙara maka.
In ka sake ka taba annabi, Allah za mu tura magana.
Gaskiya haka yake.
Mu shi za mu yi wa.
Allah ƙara.
Ba haka ba ne? Shi ya bai annabin kuma in nuna baka masa.
Haka yake. Gaskiya.
Sai da idan ka taɓo can sai mu ce "Ah, Allah ne fa ya bashi. Allah ba zai iya ba kenan. Ko ba zai iya ba? To kun ji dalili.
Na'am.
Shi yasa wannan annabin Kat ne a gun Allah.
Mm.
Ka ji fa abin da aka ce.
La ilaha illallah.
Ya ce ya yi muku watan, suka ce ya yi.
Mm.
In akwai abin da ya fi ma ya fi. In ji fa kafiran da kansu.
Na'am.
Habib bin Malik, in ji Abajal, ka ce isassauta mana duhun idan yana ɗillin ɗillin.
La lafiya.
Ba su suka janyo ba?
Na'am.
Sai su rinka gano wani abu kamar tauraro yana fita a ido.
La lafiya.
To ba a ja da annabi. Na rantse da Allah ba dan mu'ujiza ce ba duk mukan cewa za su.
Gaske.
To dan su ga mu'ujiza ce ma.
Mm.
Sannan annabi alaihi salatu wassalam abi ma ya ce to ya Rasulullah a dan sauƙaƙa duhun.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Annabi i juya haka, i kuma juyawa.
Na'am.
Yace wata duhu dan sassauta.
La ilaha illallah.
Sai aka ga yan raga-raga kamar magariba farko ta shiga ɗin nan ta ɗan duhu kaɗan.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To haka gun yayi. Watan gashi nan can ya zama tauraro.
Mm.
Yayi eh to. Saura ne Habibu ya ce to saura kiransa.
Mm.
Habibu bin Malik ya ce da manzo Allah amma abun a duba mutane.
Na'am. Sallallahu alaihi Mm.
Ya ce a'a ai ba a gona ba ne. Su suka ce ga yanda suke so.
Mm.
Ya hazal kamar labbaika ya rasulullahi wa sa'adaika. Amsa kira gare ka. Arzikin duniya arzikin lahira ai yana gonka.
Muhammad.
Ka ji fa yanda watan ya ce masa.
Na'am.
Shine labbaika ya rasulullah wa sa'adaika.
Mm. Nabi Muhammad.
Waye man ana waye ni ya ce anta rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kai ma'aiki ne daga mahudar rana zuwa mafaɗarta, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk Allah ya baka.
Gaske.
Ka san shi manzancin sar kowa ne.
Mm.
Ba a ce sai mutane ba, a'a, har mala'iku sun san manzan Allah ne.
Kowa da kowa.
Kai Allah ma a gunsa manzan Allah manzan Allah ne.
Ƙara maka
Me ya ce mana a Qur'ani? Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya faɗi wannan?
Allah. Mm.
Yace kai ma'aikin Allah ne. Allah ne fa kamar ka zo ka ce in ce ce ne wannan kalma an ka faɗa ba ka maimaita imaninka ba to shi ma Allah haka yi.
Na'am. La ilaha illallah.
I kama sunan annabi ice kai manzan Allah ne.
Mm. Sallallahu alaihi An gama.
Ba an gama ba?
Ƙarshen zance.
In duk duniya ba ta yadda ba Allah kawai ya ishe shi.
Mm.
Allah bai ishe shi ba?
Ya ishe shi.
Ka ji dalili.
Mm.
A kullum muke gaya mutane wannan annabin shine matafiya, shine madafa, malaba, mafaka.
Gaske. Annabi Muhammad.
Eh, duk shine ayi. To ka ji dalili.
Na'am.
Ice in ka yadda Allah ne ya aiko ni ta duniya, tun da shi watan ba a duniya yake ba.
Gaske.
Wannan can da ka ganci ba duniya ba ce na.
Na'am Shehu.
Watan nan fa ito ta izo kamar daidai da annabo da falwaya kamar guda biyar a sama.
Na'am.
Ai kaga an zo kusa.
Mm.
To watan nan izo kawai sai ga yana motsi. Yana motsi yana nare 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 ya cika sararin Maka. Dama Qur'ani ce iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar. Ina da kusanto alƙiyama annabi Muhammadu zai kira wata izo wan shaqqal qamar, watan ya tsage.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Wa in yaro ayatan, idan wa'annan duk kafiran sun ga aya, wa yaqulu sihirin mustamir, su ce wannan sihiri ne zartacce.
Mm.
Allah ce wattabau ahwa'ahum, sun bi son zuciyarsu.
Mm. Na'am.
Wa kullu amrin mustamir. Allah ce duk wannan al'amarin zartacce ne, za mu yi za a yi. To gashi an yi.
An yi shi.
Allah ne ya faɗa ai, ice za a zo ai, to ga tsage watan ya zo.
Mm. Ya zo.
Magana ba ta ƙare ba?
Ta ƙare.
Qur'ani ne faɗa, ba dan Qur'ani ne ya gaya mana ba waɗannan mutanen da suke inkarin annabi na rantse da Allah sai sun ce ƙarya ne.
Mm.
To duk wanda ya ce kuma ƙarya ne ya zama kafiri.
Kowa ne. Kowa.
To Qur'ani ne ya faɗa, shi ya ba da shaidarsa.
Mm. Na'am.
Kuma Qur'ani ɗaya ne, kana da shi ina da shi.
Gaske.
In ka duba sharha ka sai in duba sharha ta.
Na'am.
Aya in je in duba sharhar ta me ta ce, kai ma je ka duba taka.
La ta ka wuce.
Kaga magana ta ƙare.
Mm.
To wannan annabin da Allah ya ba mu shi gwal, duk duniya wa ya taɓa kiran wata ya zo ma duniya?
Mm. Babu.
To sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watan izo yana nare nare nare.
Na'am.
Yace assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah.
Sallallahu alaihi
Assalatu wassalamu alayka ya safatullah. Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidul kaunaini wa saqalaini.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu. Kaju taken da wata yau manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidul kaunaini, shugaban kasantattu guda biyu duniya da lahira.
Mm. Annabi Muhammad.
Wa saqalaini, da manawaya guda biyu mutum da aljan.
Mm. Na'am.
Waye jagoran su? Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Mm, alhamdulillah.
Waye ne? Yace anta rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace in ka yarda tunda ka zo duniya ga Ka'aba can, je kai mata dawafi so bakwai.
Mm.
Watan ya tafi na tafiya wahainiya.
Na'am.
In ya tafi ce ashhadu an la ilaha illallah, sai i waiwayo i gantsare i kalli annabi ce wa annaka rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mala in aka baka a annabi ai an baka.
Gaske.
In aka baka a san annabi to an wa fintin kau.
Gaske.
Shi sa kowa izage damtse so annabin nan, ya girmama annabin nan, ya ji nauyin annabin nan, ya sallama annabin nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode. Mun gode. Gaske.
Wanda Allah ya sallama masa, Allahnsa ya sallama masa. Allah gafarta wala. To masoya annabi ba za mu ji daɗi ba?
Dole.
Yasa kullum mu abin da muke ta kiran matasa na ko ina da ko ina su buɗe memorin ƙwaƙwalwarsu su ɗauki ƙaunar annabi Muhammad su saka su je gaban Allah da manzan Allah, wallahi azimu ba wanda zai dana sani.
Sallallahu alaihi Gaske.
Amma wallahi duk wanda ya je gaban Allah ba annabi, duk tsarkin aikinka, na rantse da Allah, Allah ba zai kalli wannan tsarkin.
Kowa.
To ba wani tsarkin aiki ne da kai?
Wallahi.
Kana tsarkin aiki baka da annabi? Ka ji ba?
Na'am.
Watan nan ya gantsare yana tafiya, ya je Ka'aba, ya kewaya ta war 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 war, sai dai so bakwai.
Mm. Na'am. La ilaha illallah.
Ya nabi Allah, ya Rasulallah, in ji watan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ice ka bi Allah, ka bi umarnin manzon Allah, zo nan gabana.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Watan nan ito da ka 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 wata ba.
Ya kira yake.
Ka san wata kuwa?
Na'am.
Ka san wata kuwa?
Allah ƙara wa Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Ya amsa kiran manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya taho da ka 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 izo gaban annabi tsaya na fari, sai annabi ce tsage gida biyu, to tsaya ka ji.
La ilaha
Sai aka ga wani katon kwanso ya fita daga ciki, nan ya tsage kwanson ya nan ɗaya, kwanson ya nan, kwanson guda biyu sai su rufa maka.
Na'am. La ilaha illallah.
Can sai ga wata raga, wata rariya.
Na'am.
Ashe akwai wani abu da Allah ya kisa ma ike tankaɗe sanyinsa don ya zama rahama a kanmu.
La ilaha illallah.
Sai aka ga wannan ita ma rariyar ta dare ta yi nan, sai ga watan yana hayaki.
La ilaha Mm.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kai manzon Allah yana tsaye daren, duk wanda ike gun kaf wallahi ya faɗi ƙasa.
Sallallahu Na'am. La ilaha illallah.
Sarkin Maka a ƙasa, sa Abu Jahal kowa a ƙasa, masu ‘yan dama dama sa Abubakar Saddiqu suna zaune, sun mallaki kansu, an hau jazaba
Mm. La ilaha illallah. Radiyallahu anhu. Mm. La ilaha illallah.
ta dole. Allah wallahi annabi gashi daram, gashi ga wata, su kuma duk sun suma, wani ya fitsari, wani ya kashi,
Mm. La ilaha illallah. Mm.
ido ya wargaje, an saki baki sakacece.
Mm. Allah ƙara
To abin da ba su suka janyo ba su taba gani ba.
Gaskiya.
Na rantse da Allah ba dan darajar manzon Allah a gun kowa sai ya mutu a gun.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne yake yi.
Kai wata izo duniya kankara ce fa, sanyinta in yi buso ma kandarewa za ka yi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Amma kaga annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya ya ga watan yana wani irin hayaki, yana nare-nare, wasu irin abubuwa a cikin watan kala-kala, fari, baki, ja, kore a cikin watan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Annabi ce man ana?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice anta rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka yarda tsage gida biyu, yayi girgiza sai aka ji tas tas katas, sai ya tsage.
Mm. La ilaha illallah. Mm.
An gane?
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji ba?
Na'am.
Watan manzo Allah ce to kai gefen inan i mahudar rana, i tafi a guje mahudar rana.
Na'am.
Ice kai wannan ɗaya tsagin ta mafaɗarta, suka tafi ga wancan ga wannan.
Mm.
Ana kallon su ɗaya yayi nan ɗaya na kuma wata ɗaya ne, amma aka tsaga shi, shine wan shaqqal qamar, haka Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Watan za mu tsaga shi da kiran habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tawaga annabi ya kira watan kuma gashi ya tsage ɗin.
Ya zo. Mm.
Kaga magana ta ƙare.
Gaskiya.
To dan Allah ka ji wannan magana.
Na'am.
Mai sarrafa kayan Allah an hore masu gaba ɗaya.
Mm. Nan Muhammad.
To wannan aka bashi wannan, Allah gafarta malam, me annabi ba zai baka ba?
Babu.
Ya raba aljanna, na faɗa muku, ya raban aljanna kamar ƙosa da yara.
Gaskiya ne. Ya ƙara maka annabi.
Haka yake raban aljanna. Aljanna ta waye? Ba ta Allah ba ce? Sai ya ce ta annabi Muhammadu ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ba ta ƙare ba? To shi sa ala ayi halin mu masoya manzon Allah kullum muke cewa da ƴan uwa mata da maza, manya da yara, mu zo mu dukufa da salatin annabi, mu dukufa da yaban manzon Allah, mu dukufa da jin nauyi da girmama manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Wallahi duk musifun nan da ake ciki da tana Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Ai ba a riƙe annaba ta bugun Allah a taɓe, ba zai yi ba.
Gaske haka yake.
An gane ko?
Na'am.
To wannan wata ga ɗaya a gabas, ga ɗaya a yamma, kuma ƙwaya ɗaya ne ya tsage ɗin wa shaƙal kamar. Wata ya tsage gida biyu, wannan ya can, wannan ya can. Manzo Allah ce Habib bin Malik, ice na'am ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayi ice in akwai abin da ya fi ma ya fi.
Gaske.
Ya kai wannan wata na dama, ya kai wannan wata nagu, ku to gabana. Suka to da kakakakakakakaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce wannan tsagin zo ka shiga saman rigata, wancan tsagin zo ka shiga ta ƙasar rigata.
Sallam.
Kaji annabi alaihi salatu wassalam, wannan ta sa wannan watan ya zo gaban annabi ya tsaya, wannan tsagin izo gaban manzo Allah ya tsaya, yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan dai ma ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutanen Makka kaf da wajen Makka ana ji.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Annabi ya ce ku matso. Watan ya rinka ƙara ƙas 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 ƙas. Duk mutane suna ji, hankali itashi, kowa gani ki hallaka zai yi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wannan ya shiga tsakiyar nan ɗin rigar manzan Allah, wannan ya shiga ta farjin rigar manzan Allah.
Na'am.
Annabi ce wannan na ƙirjina koma baya, wannan na baya dawo gaba.
Na'am.
Watan yana haska jikin annabi Muhammadu, sai a ga hoton watan a ƙirjin annabi, sai a ga ƙirjin manzan Allah a cikin watan, bayan manzan Allah a cikin watan, watan a bayan manzan Allah, nan ya hasko, nan ya hasko.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan Muhammad.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ga watannin a jikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san annabi me a jikinsa?
Na'am.
Mayafi ne.
La ilaha illallah.
Mayafi ne kawai.
Na'am.
Aka ga mayafin ya buɗe yayi haske.
Na'am.
Annabi yana haska watan, watan yana haska annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kuma hasken annabin ya fi hasken wata.
wasallam. Gaske wane ne?
To ka ji fadan Allah. Dan Allah wannan annabi wani irin so ne ba za mu yi masa ba.
Dole.
Ko akwai?
Babu.
To in ka zurfafa so ga annabi, ka zurfafa, sai Allah ce da mala'iku rubutan wannan.
Na'am. La ilaha illallah.
Sansa da annabi mu ta kai ni ma ina sansa.
La ilaha illallah. Gaske.
Haka manzo Allah yake shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisa shi baya maso kaɗan. Me yasa aka ce ka so shi fiye da uwa da uba da matarka da ɗanka?
Na'am.
Na sha gaya muku wannan kalmar.
Gaske.
Saboda wani ne na ji ya ce wai ba a ce a so annabi ba. Wai da cewa ba wata aya Qur'ani da ta ce a so annabi.
Subhanallah.
Ko kuma ga aya Qur'ani mun gani. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum zunubakum. Waccan kuma ayan na gaya muku, Allah ma Qur'ani sa ya ce ka so manzon Allah fiye da babanka, fiye da babanka, fiye da matarka, fiye da ƴaƴanka, fiye da gidanka, fiye da dukiyarka, fiye da danginka, fiye da kasuwancinka.
Tabbas.
Na sha ja muku abin da yasa nake faɗarta, don wannan ice ba ayar ta ce a so annabi nake maimaita ta.
Na'am. Gaske.
Ice qul in kuntum qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Kowaye kuwa.
Idan ka ji a zuciyarka babanka da babanka sun fi annabi, kai fasiki ne.
Kowaye. Gaske.
Qur'ani ne faɗa, ba na faɗa ba, Allahu ne faɗa.
Haka yake.
Sai ka je kuma ka bincika. In ka ji annabi Muhammadu bai fi matanka da 'ya'yanka ba, kai fasiki ne.
Lafiya ta wuce. Sallallahu alaihi wasallam. Kowaye.
Idan ka ji annabi Muhammadu bai fi dukiyarka ba da danginka ranka ta kaf, kai fasiki ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowaye.
Idan ka ji annabi Muhammadu bai fi kasuwancinka ba, kamfanin ka kaf da kake takama da shi, kai musulmi, kai fasiki ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Kowaye.
Wa ya gaya ma? Alƙur'ani.
Gaske.
Sai ka je kuma ka bincika.
Gaske Allah ta ka wuce.
To kaga wanda Allah ya bashi wannan stamp, ka zo ka ce mana ba ce a ga mu mun ga ayas, kuma Qur'anin da ka faɗa a nan muka ganta, ba ciki ke ba.
Gaske haka yake. Haka yake. Allah ta ka wuce. Haka yake.
Kuma can da Allah ce ka ga wasu ne fa suka zo gun annabi irin marasa kunyan nan, ai mu ya Rasulullah, mu ba kai ba, Allah ma muke so.
Na'am.
Allah sai kul ka ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kun so kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, Ku bi ni. Haka Allah ya ce ya gaya musu.
Mm.
Ku bi ni. Yuhibbukumullahu, sannan sai Allah ya so ku.
Mm.
Wa yaghfir lakum sannan ya gafarta zunubanku.
Mm.
Ka ji ba?
Na'am.
To kai ka bi annabi an so ka, to yaya? Shi yaya za a yi maka kenan?
Mm.
Gaba da su.
Eh?
Gaskiya ne.
To yasa kullum muke cewa mutane ku tsaya ku fahimci ma kadarin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka san annabi ba, ka tsaya kana cewa kai ga wata ibada da zaka yi wa Allah kaza kaza kaza, duk wannan ibada wallahi ba ta da kai a gun Allah ba.
Mm. Bakadin maci.
Shi yasa ka ji ina cewa a Qur'ani, nake cewa da masu imani, nake cewa Allah subhanahu wata'ala, kakkai tunanin cewar wai kai akwai wani abu da kake yi na musamman na ibada ko da annabi ko ba annabi za ka sha, wallahi ba za ka sha ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ba za ka sha ba.
Haka yake.
To Allah me zai ce? Sai ya ce ba wa man jahada fa inna ma yajahidu li nafsi inna Allah la ganiyun anil alamin.
Nafsi. Alal alamin.
Duk wanda ya ƙoƙari Allah ya ce kansa yawa, ni ba ni ba. Ai ibada ku ba ta amfanar da ni ba.
Mm. Mm.
To kai Allah ya ma wannan kashedin sai ya ce ga wanda nake so ƙwaya ɗaya tak.
Mm. Nan Muhammadu.
In an tattara sama da ƙasa Allah ce na fi son annabi Muhammadu fiye da ku gaba ɗaya, ku ba abin da za ku yi, shi sa ban sa ku a komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Shi sa an taɓa gaya maka.
Na'am Shehu.
In za ka zo sallah Allah ba zai ce ka ce wa shahadu anna Ibrahim Rasulallah, wa shahadu anna Isa Rasulallah, wa shahadu anna Musa Rasulallah, wa shahadu anna Ibrahim rasul.
Kai ma shi ma.
Duk wayannan ka faɗa a gun Allah ba shi ce ka faɗa ba.
Mm.
Kaga dai manyan annabawa ne, amma Allah ba su ce ba.
Gaske.
Wa shahadu anna Jibril Rasulallah, wa shahadu anna Mika'ila Rasulallah, wa shahadu anna Israfila Rasulallah, wa shahadu anna Malik, duk ba su Allah ce ka faɗa ba. Wa shahadu anna al'arshi Rasulallah, wa shahadu anna kursi Rasulallah, wa shahadu anna lahu da qalamu Rasulallah, wa shahadu anna, duk Allah ya ce ba wannan ba.
Mm.
Annabi Muhammadu nake so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ya ɗauki annabi ya haɗa shi da kansa.
Mm.
Ya ce ku bi ni ku bi shi, ku so ni ku so shi, ku girmama shi ku girmama ni.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
To kai ɗan uwa, in ba an same ka dai dole sai ka cutar ba.
Mm.
In ba sai ka cutar ba malam, Allah ya nema gwalla-gwallan ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ba za ka je ka ɗiba ba.
Dole.
To ka ji, to wannan wata yana jikin annabi.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sai ya ce ya kai wannan wata, ya ce labbaika ya Rasulallah wa sa'adaika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wane ne ni ce anta rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Me za ka ce? Na ƙirjin annabi ce ashhadu an la ilaha illallah, na ba sai ce wa ashhadu annaka rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ku fito kun bi Allah kun bi manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watan yake fitowa. Fito ka bi Allah ka bi manzan Allah, ya manne da jikin annabi yake fitowa. Fito ka bi Allah ka bi manzan Allah, watan ya manne da jikin annabi yake fitowa.
Na'am.
Annabi ya zura hannu ya jawo kunnen watan wannan, ya jawo ɗaya kunnen watan, suka haɗu suka ci a Rasulallah, baƙin bin umarninka muka yi ba, so muke mu zauna a jikinka, mu ba mu taɓa samun daraja da albarka kamar jikinka ba.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Gaskiya ne.
Na Muhammad.
To ɗan uwa musulmi, wata ya ɗan faro manzon Allah, kai musulmi ba za ka ɗafi annabi Muhammadu ba,
Na'am. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
ba za ka yi masan da kowa zai ji ba.
Dole.
To ƴan uwa shi yasa kullum nake gaya muku mu so annabi Muhammadu, mu ƙaunaci manzon Allah, mu ɗan faro manzon Allah, mu ƙanƙame manzon Allah.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Shine garkuwar mu a duniya, shine garkuwar mu a lahira.
Manzon Allah.
Kuma annabi shine mai ba mu a duniya, shine mai ba mu a lahira.
Manzon Allah gaske.
Shi zai taimake mu a duniya, shi zai ya ma taimake mu.
Gaske ya.
To me bai mana ba?
Komai ya mana.
Komai komai.
Komai ya yi.
Muna kafirai ba musulunci.
Gaske.
Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Ba mu da imani ya ba mu imani.
Biyu.
Ba mu da hankali ba mu hankali.
Uku.
Ba mu da ilimi ya ba mu ilimi.
Hudu.
A'a, ba mu da yanci ya ba mu yanci.
Biyar.
Ba mu da shari'a ya kawo mana shari'a.
Shida.
Ba mu da Allah ya ba mu Allah.
Bakwai.
Ba mu da manzo ya ce gashi.
An tashi.
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To me bai mana ba? Duk abin da baka buƙata annabi ma ya maka shi.
Mun gode. Gaske mun gode.
Ya maka manzo Allah.
Mun gode da
Abin da za ka yi kawai ka gode ka riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Me annabi na sha gaya muku.
Na'am.
Wanda suke cewa annabi ba zai taimake su ba.
Mm.
To shi yasa waccan ayan nake yawan gaya muku ita.
Mm.
Qur'ani sai ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamukum.
Na'am.
Wa faɗi wannan Qur'ani ne.
Qur'ani.
Allah fa da kansa.
Na'am.
Ya ku masu imani in kun taimake zan taimake ku.
Mm.
Wa zai taimaki Allah?
Babu.
Nace idan wannan aya a Qur'ani gaskiya ce, Allah ne ya faɗe ta kuma tana ƙur'aninka tana ƙur'ani na.
Mm.
Sai Allah ya ce kai ka taimake shi, kai farar hula.
Mm.
Sama da ƙasa waye taimaki Allah kamar Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi
Inda akwai a gayan akan wannan ayat.
wasallam.
Ah, ya ce ya ku masu imani, in kun taimake zan taimake ku.
Mm.
Ya kafa addini?
Allah ne.
Allah Annabi Muhammad.
Waye ba mu la ilaha illallah?
Muhammadu.
Qur'ani daga alif lam zuwa sadaqallahu alazim a bakin wa aka ji shi?
Annabi Muhammad.
In malami ka zama da rashin hankalin mutane, ta hanyar annabi ka zama malami.
Gaskiya haka ne.
Kuma duk wani abu da zaka dace a yi kaza a yi zamanin annabi fa ba masallacin da ake hamsu salawata a zamanin annaban ba tun daga Adam har zuwa kan Annabi Isa.
Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa ba wani masallaci a duniya da Allah iya da aje a hamsu salawatu sai zamanin Annabi Muhammadu, sai masallacin zamanin Annabi Muhammadu.
Mm. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bai ishe mu aya ba?
Komai.
Ba wani mutum a duniya da ya taɓa azumi guda 30 sai a watan Ramadan a zamanin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya mana ba?
Ya mana komai.
Eh?
Ya yi mana.
To dan Allah ka ji.
Mm.
Ba wani mutum a baya da zai zo ya aure, a zo a taru, a yi murna, a yi huɗuba, a faɗi Allah, a faɗi manzon Allah, sai a zamanin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani ɗa da aka taɓa yi wasu a baya aka yi wa suna wai a riƙe shi, a zo a karanta wani abu sai zamanin Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji maganan nan fa.
Mm.
Ba a taɓa sallar juma'a a duniya ba tun daga Adam har zuwa kan Annabi Isa.
Na'am. Na'am.
Billahi allazi la ilaha illa ba annabin da ya taɓa sallar juma'a sai Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ba ai mana ba?
Ya mana komai.
Ba wani wata da izo Allah ice ga wani dare da aka yi muku kyautarsa sai a zamanin Annabi Muhammadu aka ba mu Lailatul Qadari.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai.
Annabi Na'am.
Ka ji karatun nan ba? Ba a taɓa sallar idi babba ba ko ƙarama tun daga zamanin Adam har izuwa Annabi Isa sai a zamanin Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
In kuma an yi ina fatawa a zo a ga littafin. Shi kaɗai Allah ya zaɓa da wannan.
Na'am. Gaske.
Gaske.
Irhasat ɗinsa ce da mu al'ummarsa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu gode wa Allah ba?
Dole. An gode annabi.
Ba wani annabi da Allah ya ce ga wata rana, ranar Juma'a, akwai wata awa da zan gafarta mutum dubu sau dubu sai zamanin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu ji daɗi ba?
Dole.
To a zamanin annabi aka yi wannan.
Mm.
An gane?
Na'am.
Ba wani annabi da a zamaninsa aka ce al'ummarsa su auri mata guda huɗu su yi ƙwarƙwara sai zamanin Annabi Muhammadu.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ba za mu ji daɗi ba?
Dole.
Ko ba za mu ji daɗi ba?
Dole mu ji daɗi.
To annabin rahama shi kaɗai Allah iya wannan.
Na Muhammadu.
Komai aka bashi za mu zo babin irhasat ɗin annabi, wato khususiyar annabi.
Na'am.
Na'am.
La ta ka wuce.
Wacce ya haɗe da tamu da tasa.
Jagora na wasu
Allah ƙara lafiya.
Ka ji yadda karatun yake akwai.
La ta ka wuce.
To wannan tasa ‘yan uwa, watan nan ɗan fare wadda ya da cikin annabi shi ba ya rabuwa da annabi.
Na'am. Mm.
Kuka fa watan ya rinƙa yi. Shi annabi ike so kawai.
Na'am.
Kai kuma ka ce ba ka son sa. To, ya za a yi?
Mm.
Eh, ba a yi hauka ba? To wasu mutanen sai ka ga sun yi abu na hauka wanda bai kamata ba, ko ba haka ake buƙata ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Kullum abin da ake so da musulmi ya tsaya, ya gane annabin nan duk inda kake tunanin wai ka bauta Allah wajen ibada, idan ba shi wannan ibada taka bace ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai da shi za a karɓi ibada ka sai kai wa zai je gun Allah ba annabi?
Babu.
Wa zai je da aiki ba annabi?
Babu.
A'a. Ko kalmar shahada in ka cika ba sunan manzo Allah ba te ba.
Gaskiya ne.
In ka ce la ilaha illallah sai ka mutu da saura.
Da sauran aiki.
Saura.
Sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ba Allah ne ce wannan sunan ɗaya ne ba a raba shi in an zo kalmar shahada. Ba a raba shi.
Gaskiya.
Haka ne sai ka faɗe ta amma in ka zo mutuwa fa sai ka jona.
Dole. Annabi sai.
In baka jona da wannan jagoran ba, wato Allah shi sa wata gwaninta.
Mm. Na'am.
Na gaya muku akwai Sa'ad da izo rasuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Sai matarsa Zainab ta ce a zo a gaya manzan Allah Sa'adu yana cikin ɗimuwa kuma gashi mutumin annabi ne.
Na'am. Sallallahu alaihi Mm. Sallallahu alaihi.
Aka to aka ce Rasulullah Sa'adu ya zo ya rasu.
Mm.
Wallahi matar ta ce a zo a gaya ma ina ta shako mutuwa.
Mm.
Sai ce Umar, Bilal, ku je ku laƙana ma kalmar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Suka je akai akai har Umar ya ce ya Sa'ad qul la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu
Sa'adu ka ce la ilaha illa Muhammadu Rasulullah.
sallallahu alaihi.
Ka san dai ba cewa mutum faɗi sai dai a faɗa in ya cafa shi kenan.
Mm.
To shi sai da ta kai ina girgiza na cewa ce ne la ilaha illallah Muhammadu
Gaskiya ne.
Muhammadu Rasulullah.
Rasulullah. Ya kasa faɗa. Suka yi shiru sai aka gama kamar bai san kalmar ba.
Sai da ƙarshen ruhinsa zai fita sai ce Muhammadun Rasulullah. Sai ransa aka zare. To da aka zare ransa, ka san abin da ya faru?
No.
Suka tashi ba ƙarfin gwiwa, bai cika da shahada ba. Sunan annabi da shi ya cika. To ka san Allah wani irin gwani ne.
Gaske.
In na ce Muhammadun Rasulullah, to ai akwai Allahu, akwai annabi Muhammadin a jiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Ko babu?
Akwai shi.
Allah shi sa Allah da ya tashi sai ya sa kansa a farko, ya sa annabi a tsakiya, ya kuma sa shi a gaba, sai ya sa shi a tsakiya, sai ya kuma sa shi a ƙarshe.
Gaske. Mm.
Ko ta ina ka biyo annabi Muhammadu ne. Can Allah nan annabi Muhammadu, can Allah nan annabi Muhammadu, can Allah nan annabi Muhammadu.
Sallallahu sallallahu
Shi sa kalmar da Allah ya tashi in ka sa basira ka ai Allahun tana gaban Rasulullahi.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Rasulallah,
Mm.
Ha.
Rasulu la.
Mm.
Allah ya fito.
Mm. Allah.
Allahu ɗin Allah ne fito a nan.
Mm. Haka yake.
Shi sa sai sa sunan annabi ce la ilaha illallah, sai dasa sunansa ana sai ce Muhammadu,
Mm.
Na'am.
sai sa na manzan Allah Rasulallah, sai sa annabi, an gane a nan tsakiya sai ce lahi, sai ce tuni kuma ni ne ana na taro ka nan, na taro ka nan, na sa ka tsakiya, can shi ne nan shi ne.
Sallallahu alaihi. Mm. Mm. Na'am. Mm. Dan Allah.
Haba malam,
Gode.
Girma ya kai girma.
ke so ka ko kalma ka faɗa tsaya ka tantance ta me a cikin kalmar.
Na'am.
Mm.
To sai suka zo gun annabi cewa wallahi rasulullahi, Sa'adu wallahi bai faɗi kalmar nan ba, amma dai Bela ya ce ya zo da ya zai faɗi sunanka, ya ce me ya ce?
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallah, sunanka ya kama.
Mm.
Me ya ce? Ya ce Muhammadu Rasulallah. Sai ga Jibril ya shigo.
Mm.
Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka.
Mm.
Da Sa'adu ya ce la ilaha illallah, Allah ba zai gafarta ba.
Mm.
Amma tun da ya mutu da sunanka, Allah ce ya gafarta masa ya adadin harfan sunan naka.
Mm. Mm. Mm.
Annabi Muhammadu ko?
Mm. Na'am.
Ba huɗu ba ne?
Na'am.
Mimun ha'un mimun dalil.
Annabi Muhammad.
Allah bayan ya gafarta mai ya bashi gafarar mutum uku kuma ya zaɓi wanda zai biya.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ya mutu da sunan Annabi Muhammadu.
Mm. Sallallahu
Yasa na ce ma in kana lubu Allah ka rasa ta bugun bawansa. Rike manzon Allah. Anan za ka samu dacewa. Ai sa ka ji na ce ma ba. Wallahi tallahi kullum in na tashi ban da ko kwandala.
Na'am shi.
Idan na ji annabi a raina sai in ji duk duniya ba wanda fi ni kuɗi.
Gaskiya.
Wallahi sai in ji ba mai kuɗi na duk duniya.
Mm.
To na tashi da manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Muna zaune lafiya da shi a zuciyata.
Gaskiya haka yake. Allah ta ka jagora na masoya manzon Allah.
Kuma wallahi Allah ya mun wani abu.
Na'am. Allah ƙara maka.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in na kaddara zan ga annabi sai na gan shi.
Gaskiya.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Ka ji na rantsewa da Allah.
Ƙara lafiya.
Allah ya mun wannan abun har mamaki nake.
Mm. Na'am Shehu.
Yau dai in kwanta a raina in salati kawai in hararo annabi ina kwanciya fau.
Mm. Mm.
Sai na ga annabi Muhammad. Wani abu ma ba na faɗa.
Allah barka.
Eh, wani abu ma shiru nake. Ba na faɗa.
Mm.
Shi sa ƴan uwa mu riƙe manzon Allah.
Allah ƙara maka annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Kada mu yi wasa da shi.
Mm.
Kada mu sake mu yi wasa da annabi.
Na'am.
Mm. Mun gode.
To yanzu ga wata tsagi da tsagi kuma ga lokaci yayi.
Na'am. Mm. Allah ƙara maka annabi.
To nan za mu tashi yanda watan zai koma tunda da na ce awa 2 ya tafi awa 3 huɗu ma za a bashi.
Na'am.
Ƙara lafiya.
Sai an bashi awa 4.
Na'am Shehu.
To ai ba zai yi ba.
Mun gode.
An gane? To wannan ta sa an gane mutanen Makka sun wargaje.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar inda na gaya muku.
Na'am.
Wallahi duk su Abajal duk wanda ka duba wandansa daga mai fitsari sai mai kashi.
Subhanallah.
Ai aikin ya fi ƙarfin kansu ne.
Wani
Sai da Khadija alaiha salam, matar Annabi Muhammadu, ta ce wallahi da watan ya taho sai ta kama an yaye saman ɗakinta, watan ya faɗo ɗakinta.
Mm, mm. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wannan haske ɗau duk mutumin da ike maka kaf.
Mm.
Shi sa Ƙur'ani ya ɗauko ƙissa ibe Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar.
Allah ya taya ka babban jagora.
Ina da kusantowa alkiyama, manzon Allah zai fito ya kira wata, watan kuma wa shaqqal qamar, watan ya tsage gida biyu.
Mm. Mm.
To ga annabi ya tsaga wata.
Mm.
Ina masu cewa wai ai Tsaga watar ba wai wani wasa ce wai na zurfafa.
Mm. La ilaha
Wai ina ta to ai ba zurfafa akai ba, abin da yake haka.
Haka yake, haka yake.
Kuma na ce ba ma in baka ilimi. Ka je ka duba al'anwar wal misbah sulul fil afkar na Ahmadul Bukari.
Na'am.
Babin ƙarshe shine babin inshiqa'ul qamar na tsage wata ma kaka wahala.
Allah ta ka bincike.
Allah ta ka bincike.
Na ga wannan, na ga wani wannan.
Na'am.
To ka je ka duba shi.
Allah ta ka bincike.
Kuma na faɗa na ce in ka je ka duba baka gani ba, ni ka ce annabi ne wa ƙarya, ko ka ce ne wa Allah ƙarya.
Mun gode. Wane mutum, wane mutum, wane mutum.
In kuma ka gani Allah sa kana da rabo, wallahi wannan ma ragewa ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai abubuwan da suka faru. To shi sa ƴan uwa wajibi ne mu tsaya mu riƙe annabin nan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah da shi ike ji.
Na'am, haka yake.
Allah ina takama da annabi.
Sallallahu
Ka san dan ce kana takama da abu ko? Kaga dai shi ya halicci annabi.
Sallallahu alaihi
Amma ɗan gaban Allah manzon Allah ne. Shi kaɗai yake kallo.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Ka gane?
Na'am, kansa an gama.
Na gaya muku, in Allah ya mulmulo bala'i in an saɓa zai cillo mana, sai kallaci rauda, sai kallaci annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk inda aka yi taro ake faɗar manzan Allah, manzan Allah ina gun.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Gaskiya yana gudu.
Wannan ba nan muke faɗa annabi ba, to yana nan.
Na'am. Annabi Muhammad.
Mu imaninmu da Allah, imaninmu da manzan Allah ya sa mun yadda ina nan.
Gaskiya yana nan.
To in wani gun ma can ana nan ana faɗa annabi ina nan.
Yana can. Yana
Ka san wasu mutanen yanzu, ka san tsarin annabi da Allah ya masa?
Na'am.
Kamar yanzu a sa fim a Ingila, a sa wani fim guda ɗaya, a ce duk
Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
duniya kowa ya kama, ba za a gan shi ba,
Na'am. Za ka yi.
Sai kuwa.
ko ba za a gan shi ba?
Za ka sai ma kuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
To haka Allah yake annabi.
Allah ya kiyaye. Na shi.
Ai Allah suka yi koyi da shi.
Ha.
Allah annabi yana can sai Allah ya haska kowa shi.
No.
Duk inda kake sai Allah ya tura ya can, ya tura shi nan, ya tura ya can.
La ilaha illallah.
Haka Allah ya mana ai. To me amfanin ba mu da kwakwalwar da za mu gane cewar in wani mutum ma ya yi abu sai mu ga ai Allah ma i koyi da shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Shaiɗan fa, shaiɗan wannan shaiɗan kaga dai tsinanne ne.
Gaskiya ne.
To Allah ya tsine masa albarka.
Yi mana haka yake.
To duk inda aka yi fitina a duniya shine.
Shi ne.
Kuma duk sun yarda shine, amma an ce annabi na nan kwakwalwarsu ba ta ba su iya yi.
La ilaha illallah.
Ba sa gane.
Su kawai yana rauda.
Ba da
Na taɓa gaya muku wani mutum ne ba an ce assalamu alaika ayyuhan nabi, wai ni zai gaya wa, wai ai a nahawu in ka ce assalamu alaika wai ga ka ga annabi, kamata ya ce assalamu alaihi tunda yana Madina. Ce au kai a can ka ɗauke shi?
La ilaha illallah.
Ya ce ni a gabana na ɗauke shi, ba Allah ne ya faɗa ba?
Na'am.
Na ce ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. In gyara za ka yi to je ka yi wa Allah.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Na'am je.
Mu ba maimaita muke ba, ka isa ka gyara Allah magana?
Gaskiya ne.
Allah bai san da haka ba ya faɗa.
Ya san da haka.
Eh, yanzu misali annabi Yunus dan mata me ya ce?
Haka yake.
La ilaha illa anta. Anta a larabci kamar gani gaka.
Na'am.
La ilaha
A cikin kifi, a cikin ruwa haka ya faɗa.
Na'am.
Yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To sai kenan sai ka ce Allah a cikin kifi yake a cikin
Allah ya ƙara lafiya.
karatu ba sai an gane shi ba.
Gare.
Kawai dan bambakin baka fasara ba shine karatu ba.
Ba shi ba sauran
Gaskiya ne.
Gane abin da Allah yake so ai shine karatu.
Allah ya ka miki ce.
Me yasa duk waɗannan da suke karantar, na taɓa gaya muku.
La ilaha illallah.
Na'am.
Wallahi da na fara karantar nahu sai na ga ma saɓan Allah za a yi.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
Sai na tattara na ajiye shi.
Allah ta ka babban jagora.
Saɓan Allah bai ke sa.
Na'am.
Ha.
In ka riƙa a kansa sai ka rinka ganin Allah ma sai kai ma gyara.
Na'am.
La ilaha
Subhanallah.
To me amfani?
illallah.
Shi yasa duk waɗannan malaman da suke rena iyayensu, su rena malamansu, su rena ƴan uwansu, kowa su gan shi ɗan wuta ma jahili ne.
Na'am. Na'am. La ilaha
To ba haka karatun yake ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ji mun ce mu tafiyan mu daban take.
Gaskiya ne. Haka yake.
Duk wani wanda yake bawan Allah ne ya sallama Allah, mun sallama masa.
Gaskiya ne. Allah ba masa.
Kuma mun yarda a ƙasan su muke.
Haka yake.
Mu ba mu da wani abu da sauransu. Duk wanda Allah ya bashi daraja, wallahi azimu ko yaro ne bin sa nake.
Gaskiya ne. Haka yake.
To ai Allah ne ya bashi.
Walala.
Dan me zan ce maka za kuma duk mutum na duniya akwai darajar da Allah ya bashi.
Haka yake. Gaskiya.
Ba kai sai ka ce kai kaɗai ne mai daraja ba.
Na.
To waye kai?
Wane ne?
Allah ya saman ka.
La ilaha illallah.
Ya saman saman ka.
Gaskiya.
Ya yi saman saman ka.
Gaskiya. Ana maka annabi.
Haka Allah ya faɗa. Shi sa to ƴan uwa wajibi ne mu tsaya.
Na'am.
Mu nutsu, wannan annabin yayin sansa ake, yayin ƙaunarsa ake.
Gaskiya haka yake.
Wallahi tallahi.
Kar mu sake wani abu ya ba matsala.
La ilaha illallah.
Duk wanda ya riƙe annabi ya sha a duniya, ya sha a lahira.
Gaskiya sallallahu alaihi Gaskiya.
Kuma na sha faɗa, za mu je alƙiyama, za mu ga mai gaskiya da mai ƙaunar annabin da mai jin nauyin annabin da mai salatin annabin da mai yaban manzan Allah ɗin, da wannan ike shi a rayuwarsa ma in bai faɗi manzan Allah ba zai kamar zai mutu, da wannan yake kyamatar annabin, da wannan yake cewa annabi da alfarma, annabi ba zai taimake shi ba, za mu je alƙiyama, za ka gani ya Allah zai.
Allah ƙara lafiya.
La ilaha la ilaha illa hu, aka jeran alƙiyama ba wannan Allah zai ji maganarsa sai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kada
Wace ibada za ka yi Allah ya kalle ka? Waye kai? Kai ɗin me?
gaskiya.
Babu.
Babu wallahi.
Amma kaga annabin nan, la ilaha illallah, billahi lazi, idan baka riƙe annabin nan ba kai asara a duniya, kai asara a lahira.
Mun gode shi.
Allah ƙara mana ƙauna annabi, Allah ka bar mu da manzon Allah. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da manzon Allah.
Na'am. Na'am.
In ka bar mu da annabi, ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa.
Babu
A to kana da manzon Allah, ina kai na wani abu? Kana cikin inuwa annabi Muhammadu, inuwa ta al'arshin Allah.
Sallallahu alaihi
Ai an gama.
Gaskiya Allah ta ka jagora maciya wa Allah.
Yau annabi salati alayhi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد بن رسول الله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.